Sauti na bakwai, tarihin Annabi da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Al'ummar musulmi da ta rubuta tarihin Annabi bai samu adalci a ciki wasu abubuwa da yawa da suka jingina masa ba, sakamakon hannu boyayye daga bayan fage da ya planning ya tsara ganin ya rusa Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Halifofin Umayyawa ba sa ganin daraja Annabi kuma suna wulaƙanta shi, ba sa ganin kima Kur'ani, suna tozarta shi. Halifa ba Umayye Walid bin Yazid ya karanta wasabtahu wa khaba kullu jabbarin anid, sai ya jefar da littafi ya ce, ni kake wa gargaɗi da cewa ni ne jabbarin anid, to ni ne wannan jabbarin anid. Idan ka je Ubangijinka ranar lahira ka ce, ya Ubangiji, Walid ya yaga ni. Haka ya yaga Kur'ani ya jefar da shi ya tattaka, kamar yadda za cikin Bahajus Sabbaga juz'i na 5 shafi na 339 da juz'i na 3 shafi na 193 da Horul In shafi na 190 da Murujuz Zahab juz'i na 3 shafi na 226 da Al'agani juz'i na 7 shafi na 49. Har sai da ya zamanto ma salati ga Annabi ya zamanto matsala, ta yadda mutum yakan yi sallah a ɓoye domin kawai ya samu ya salati ga Annabi, amincin Allah ya tabbata gare shi. Huzaifatul Yamani yana cewa an jarrabe mu har sai da mutum ya kasance baya sallah sai a ɓoye. Mu duba mu ga Huzaifatul Yamani a wani lokaci shahada, a wani lokaci ya rasu, amma yana rawaito wannan abu. Ya fai wa Fatifa a farkon halifancin Ali. Wannan ya nuna kafin Imam Ali ma wannan matsala ta yi ƙarfi. Salatin Annabi ba zai yi ba ka shelanta shi a cikin sallah. Duba Sahihi Muslim juz'i na 1 shafi na 91 da Sahihi Buhari juz'i na 2 shafi na 116. Haɗa da cewa shi kansa wanda ya zo da littafin Alkur'ani ba wani kimanta shi ake ba, ba wata soyayya ake masa ba ta kirki, ba ma yadda da shi ba. Da saraha a fili ƙarara Yazid bin Muawiya yake musun samuwar wahayi ga Annabi, yana cewa lahibat Hashimun bil mulk fala khabarun ja'a wala wahayun nazal. Ta shahara sosai daga cikin waƙoƙin Yazid. Ibn Aisha ya yi wannan baitoci a gaban Walid bin Abdulmalik, ya ce mishi ka kyauta wallahi, ya ba shi kyauta mai yawa. Kuma shi kan shi Walid bin Yazid yana yin wannan waƙa cewa Hashim sun yi wasa da mulki, wato waƙar Yazid yake nakaltowa ya ammansa cewa babu wani wahayi da ya zo, laibat bil khilafati Hashimi bila wahayin atahu wala kitab wal iyazu billah. Hashimi wato manzon Allah yayi wasa da khilafa, ba wani wahayi da ya zo masa, ba littafi da ya sauka gare shi. Fa qul lillahi yamna'uni ta'ami wa qul lillahi yamna'uni sharabi. Duwal Tarikh al-Umam wal Muluk juz'i na 6 shafi na 337, Bahajus Sabbaga juz'i na 3 shafi na 194, Arhur al-In shafi na 190, Muruj Zahab juz'i na 3 shafi na 216, Bahajus Sabbaga juz'i na 5 shafi na 335 da juz'i na 3 shafi na 194. To idan ya kasance annabin kansa ba yadda da shi ba, yanzu waɗanda suka assasa wannan asasi sai daga bayansu malamai da suka taso ƙarƙashin wannan koyarwa suka rubuta tarihi, wani adalci annabi zai samu bayan wannan siyasa ita ce take gudana a duniyar musulmi? To fa duk asar ɗin da suka faru da kufai na wannan gaba duk ba komai ba ne sai tsananin gaba da Bani Hashim, wanda manzon Allah ɗaya ne daga cikinsu, domin a nuna Bani Hashim ba su da wani fifiko akan sauran sarakuna na Bani Abbas da Bani Umayya, cewa Bani Hashim ba su fi su da komai ba, in kwamacala ce da jahilci da kecire ni da sheƙewa da fajarci da fasikanci, to su ma suna yi.
Wannan shine ake so a nuna duniya kan cewa Bani Hashim ma suna yi, in mu ma muna yi, kuna cewa muna kaza, to su ma suna yi. Saboda haka sai ya kirkiro kissoshi da hadisai wanda ya zamanto babban hadafin shine dukan kimar manzon Allah da darajarsa domin ta faɗi. Wanda wannan aikin da suka yi a yau, makiya musulmi da musulunci suka ribace shi, suka amfana da shi matuƙar gaske, wanda daman shine hadafin na farko. To wannan lamari mai ɗaci ya kai ga matakin duk wani asar na manzon Allah aka shafe shi. Ko mafi girman asar na manzon Allah su ne ruwayunsa, hadisansa. Manzon Allah ya yi umarni a rubuta hadisansa, Ƙuraishawa suna hanawa. Ya yi umarni ga alayensa sun rubuta hadisansa, alhamdulillah su sun kiyaye na hannunsu. Ƙuraishawa sun yi ƙoƙari su hana rubuta hadisin Annabi a Madina. Daga cikin manyan musulmi, Abdullahi bin Amr bin As yana cewa manzon Allah umarce shi ringa rubuta hadisansa, Quraisha suna hana shi. Suna cewa manzon Allah mutum ne da yake fushi, suna jin tsoron kada ya fushi ya rubuta, ya faɗi wani abu kuskure sai a rubuta. Wannan fa shine tunanin Quraish. Kuma musulmi suna ganin su manya ne a cikin musulmi daga cikin masu habbai. Saboda haka da ya ga Annabi, sai Annabi ya ce mishi ya rubuta duk abin da ya ji daga gare shi. Manzon Allah ya rantse da Ubangiji cewa ba abin da ke fita daga bakinsa sai gaskiya. Tabbas da yawa daga ruwayoyin hadisun Annabi sun saba ra'ayin Quraysh daga manyan musulmi. Don haka sai suke so su ga sun kawar da hadisan Annabi. Wannan shine hatsari na farko da al'ummar musulmi ta fuskanta. Kuma sun jagoranci wannan lamari da cewa littafin Allah ya ishe mu, ba ma buƙatar hadisan Annabi. Kuma wannan shine abin da ya faru lokacin da zai wafati har ila yau, lokacin da ya ce zai rubuta wani abu, shi ma dai masu wannan ra'ayi suka hana da sunan littafin Allah ya ishe mu. Siyasar ta kai ƙololuwa sosai bayan wafatinsa a lokacin halifa na farko, kuma ta yi tsanani a lokacin halifa na biyu da umarninsa. Sai ya zamanto an ƙona hadisan Annabi. Farkon wanda ya ƙona nasa shine halifa na farko. Ya rubuta hadisai sun kai 500 ya ƙona. Ya ce da yarsa uwar muminai ta bashi, ya ƙona. Halifa na biyu a daidai lokacin shi ma ya tattara duk hadisan musulmi da suka rubuta, sun ɗauka za a kiyaye ne, shi ma ya ƙona. Wannan matsala ta zo a cikin littafin Sahihul Bukhari, juz'i na 4, shafi na 573, da juz'i na 1, shafi na 22, sai Muslim juz'i na 5, shafi na 76, Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 6, shafi na 47. Muna iya duba ma Garibul Hadis na Ibn Salam, juz'i na 4, shafi na 49. Haka Sunan Darimi, juz'i na 1, shafi na 75, Sunan Ibn Majah, juz'i na 1, shafi na 16, Mustadrak, juz'i na 1, shafi na 102, Jami'u Bayan al juz'i na 2, shafi na 120, Kanzul Ummal, juz'i na 2, shafi na 83. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.